Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Izzatu kashi na uku. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Sai da ya lumshe ido ya ce, amin wa alaikum salam. Salam, afuwa na tashe kina bacci ko? Sauke ajiyar zuciya ke cikin nutsuwar take ji har cikin ta ce, ba komai, ni ban ma kwanta ba. Me ya hana ki bacci har wannan lokacin ƙarfe 12 kacal? Murmushi ta yi wanda har cikin ransa ya ji saukar murmushin nata. Ta ce bata ce komai ba, amma kai ma ka kira a wannan lokacin, kar madam ta ji ka fa. Dariyar da ya jima bai yi bace ta ƙwace masa. Tana jin yadda yake dariya a hankali sai ta gyara kwanciya tana shagala da sauraron dariyar tasa. Waye ce miki ina da aure? Murya na rawa tace, ana ganin yanayinka da shekarunka, an san da kamalarka sun nuna kana da iyali. Murmushi ya ce, ba ni da aure, amma na kusa na yi saboda Husna tana buƙatar uwa ta zauna ta kula da tarbiyyarta a yanzu. Faɗin irin farin cikin da Izzatu ta shiga ba ta irin Izzatu ta shiga da ta ji ba shi da mata ba zai faɗi ba. Allah ya kawo ta gari. Amin, nagode. Yayi maganar har cikin ransa dan ya ji daɗin addu'ar ta. Ke ma Allah ya baki miji na gari mai riƙe ki amana. Amin ya Allah. Izzatu ta amsa cike da nishaɗi. Irfan maganar take cin sa ya fara amayar duk da ya san yarinya ce a ganin sa ba bai isa a ce za a mata aure yanzu ba. Amma sai ya ce, na kira ki cikin dare kar saurayin ki ya kira ya ji kina waya yanzu. A'a, ni ban da saurayi, Abba bai bani izinin tsayawa da kowa ba. Hamdala yayi a ransa dan yana ganin lokaci yayi da zai yi aure, ko ba don kansa ba don farin cikin baby Husna. Kuma ya tabbata Hudda za ta iya kula da Husna kamar yadda yake fata akan duk wanda za ta zauna akan duk wanda yake fata yadda za ta zauna akan duk wacce za ta zauna da shi. Cikin farin ciki ya ce, kar na hana ki bacci, na kira ki na sake jaddada godiya ta ne. Baby tana bani labarin yadda yake kulawa da nuna kulawar ki gare ta. Na gode sosai. Ba komai wallahi, ni ina jin Husna kamar yar da na haifa, don haka ba sai ka mun godiya ba. Ina cikin farin cikin da ya jima bai iya kama shi. Ya haɗu da Izzatu a lokacin da ya dace ba don ya so ba saboda kar ta zaƙewarsa kada zaƙewarsa ya mata sallama ya katse kiran. Waya a rungume a kirjinsa ya sauke ajiyar zuciya, lokaci lokaci yana zuwa yana sakin murmushi. Tashi zaune ya da sauri hankali ya fara tunanin yadda rayuwa take riskarsa. Tabbas duk abin da yake so baya samu, ko da ya samu rasawa yake. Wannan karan ma haka ce za ta kasance cewa da shi fa. Abin da ya haifar masa da tsoro kenan har ya shiga rayuwar yarinyar bakin jinin sa ya shafe ta, har wani abu ya sami ta. Ido ya rintse cike da tashin hankali, ya san barnar da wannan al'amari zai kare ya samu cikar muradinsa akan abin da yake so sosai. Jikinsa ya ɗauki rawa. Ba zai rasa yarinyarsa ba, saboda idan ya rasa Izzatu ba mai maye gurbin Hajara a gurinsa. Da Husna za su ƙare rayuwa su cikin maraici. Lokaci guda farin cikin da yake ciki ya gushe, damuwa da zulumi suka maye gurbin nishaɗin da yake ciki. Cikin sallamawa da miƙawa dukkan lamuransa ga Ubangiji maji roƙon bayan sai tashi ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya fara jera nafilfili kamar yadda ya zame masa jiki. Kusan kowane dare yana kai wa Allah kukansa. A hankali ta zamewar daga kukanta, abin da ya yi mugun tsorata ta yin arba da shi, hannunta har rawa yake ta buɗe masa ɗin da yayi arba da shi. Ya faɗo wayar ta daidai wannan lokacin da baƙuwar nan ba da ta ba sani ba, ba kuma a sabon sim ɗinta ba. Zare ido kawai take lokacin ta fara karanta message. Wanne mai ƙararren kwanan ne yake ƙoƙarin shiga cikin rayuwar matata har yake raba dare yana taɗi da ita? To ki faɗa masa ke matar wani ce, kuma kar ya sake ya bari na yi arba da shi. Duk ranar da ya sake shiga rayuwarki to lallai sai dai uwarsa ta haifi wani ba shi ba. Ya rabu da ke tun dare bai masa ba, dan ke matata ce, ni kaɗai nake da iko da ke a faɗin duniyar nan. Yau idan na so a ɗakin nan zaki kwana, to tabbas ba wanda ya isa ya hana faruwar hakan. Ki kula amarya ta Izzatu. Saboda razani da gigita Izzatu bata san sanda ta saki wayar ba. Tana zare idanuwa cike da tashin hankali. Me yake faruwa da ita haka? Wanne wanda ne yake bibiyar rayuwarta, ko dai aljanu ta yi gamo da su? Ganin ba mai bata amsar dukkan wannan tambayoyin nata, ta kasa hannu biyu ta rufe fuskarta cike da tsoro ta fara ja ta baya. Dan ita yanzu har wayar ma tsoro take bata. Ganin zaman ba zai mata ba, ta miƙe da sauri ta bar ɗakin. Ɗakin anti ta shiga da salama. Sosai ta bawa anti tsoro dan bata taɓa zuwa mata irin wannan lokaci ba ko da abanta baya gari. Lafiya? Izzatu na hawa tace, wallahi anti tsoro nake ji, aljanu ne a ɗakina. Aljanu kuma? Anti ta zambaye tana zare ido. Gyaɗa kai Izzatu ta yi, ni dai ba zan koma ba, a nan zan kwanta. Anti na ƙare mata kallo sama da ta matsa mata gadon. Da sauri ta kwanta ta ci kuikuyo bargo ta dukunkune a ciki. Anti ta ringa tofa mata addu'a har ta yi bacci. Yau da wuri ya tashi saboda zai kai baby school ya zarce office daga nan. Cike da ɗokin ganin ta ya tashi saboda yarinyar ta tsaya masa a sosai har mafarkin ta yi a mafarkin da ya zo masa gaskiya dan ta fara balle masa liƙin da ya jima yana gamewa da irin halittar da Allah ya masa saboda rashin mace a kusa da shi. Baya so su haɗu da Hajiya Raliya dan kar a sake samun matsala, dan shi Irfan mutum ne marasan hayaniya da fitina. Dan haka ya haɗa breakfast da kansa dan ya kammala, kuma ya kira Sumayya ce ta miƙo masa ƴarsa yana cikin motarsa. Sumayya ta rako ta bayan ta gaida shi ta rufe wa baby ƙofa har da hakim ce a gaban motar ta fara zuba surutu. Bai tanka mata ba dan shi kansa surutun Husna damun sai yake yi. Ya ja mota suka wuce. Har class Irfan ya raka Husna ko zai ga Izzatu, sai kuma ya rashin sa a lokacin bata zo ba. Rashin Bata zo ba. Bai ji daɗi ba, haka ya wuce ofis. Da safe anti take tambayar ta me ya firgita ta jiya da daddare. Sai take faɗa wa anti gaskiya, tace ba komai, ta yi mafarki ne ya bata tsoro sosai. Da ta farka ta ga kamar gaske ne, shi yasa ta dawo ɗakin ta kwanta. Ki ringa addu'a Allah ya ƙara tsare min. Amin, anti. Izzatu ta amsa jikinta duk a sanyi. Yau Abba zai dawo, shi yasa bata je school ba. Ta zauna ta yi anti aikin gyaran gida. Bai jima da shigowa ofis ba ya sami kira daga manaja. Inna lillahi ya ringa maimaitawa saboda ya san kiran manaja ba alheri ba ne. Da sallama ya turo ƙofar ya shiga. Manaja yana hakimce yana kallon sa har ya karasa shigowa ya mai da ƙofar rufe. Ya jima tsaye kamar manaja ya kare masa kallo tsaf, sai da ya gaji dan kansa ya saki wani murmushi. Ya ce, "Na jima ban ga mutum mai taurin kai irin ka ba, Irfan. Ko da kaga ina lallaba ka ne yasa kake ja min aji haka?" Ya gyara zama yana ƙara fuskantar Irfan. "Wannan shine lokaci na ƙarshe da zan sake yi maka magana akan Marwan. Ka san ni wane ne, kuma duk abin da zan iya ba sai na sake tunatar da kai ba." "Na san ka sosai, manaja, sai dai dama na ba wasu labarin ka, amma ka sani ko duniya za ta taru ba kai kaɗai ba, ƙaramar barazanar ka ba za ta wuce ba zan abin da kace ba, sai dai duk abin da zaka yi kai." Wani irin kallo manaja yake bin Irfan da shi. Zaka fita zaka tafka babban kuskure, Irfan, ka sani saboda Marwan kawai nake ɗaga maka kafa, amma tunda kai zuma ne sai da an cika da wuta zaka ga abin da zan. Murmushin takaici Irfan yayi. Idan iya wannan ce magana taka zan iya tafiya. Ganin manaja ya kasa magana sai kafe shi da ido yayi ya ce, "Na barka lafiya." Daga haka ya juya ya fice ya bar manaja da cikakken baki da tarin mamakinsa. Saboda bacin ran Irfan bai koma ofis, motar sa ya hau ya bar kamfani gaba ɗaya. Lokacin da ya ɗauko Husna daga school yake tambayar ta Izzatu ta zo yau, tace a Anti Maryam ce ta zauna a class ɗin su. Hakan yasa ya tunanin ko ba lafiya ba, don haka yana sauka baby Husna a gida ya ce ta wuce gidan su Sumayya, shi kuma ya shiga part ɗin su. Ta wuce gunsa Sumayya, shi kuma ya shiga part ɗinsa. Ko takalmi bai iya tsaya cire ba, ya ciro waya ya kira lambar ta. Tana aikin jira abinci a dining table kiransa ya shigo. Bata san sanda murmushi ya kubuce mata ba lokacin da ta yi arba da lambar sa akan screen ɗin wayarta. Da gudu ta juya ta shige ɗakin ta. An ta fito yanzu cikin shigarta mai kyau da taron mijinta. Ta raka ta da ido. Tana mamakin wani irin kira ne wannan da har Izzatu ba za ta iya amsa shi a falo ba. Bata kawo komai a ranta ba, ta cigaba da aikin da Izzatu ba ta karasa ba. Fadawa ta yi kan gado tana manna wayar a kunnenta tare da yin sallama. Sai da ya sauke ajiyar zuciya ya amsa sallamar tata. Anti Izzatu, baby Husna ta ce ta yi kewar rashin ganin ki yau a school. Allah ya sa Anti Izzatu tana cikin ƙoshin lafiya. Limshe idanuwa Izzatu ta yi tana jin wani irin nishaɗi. Anti Izzatu tana na lafiya. Allah ya sa fafa ma haka. Murmushi mai sauti yayi, "Lafiya lau nake, me ya hana ki zuwa school? Allah ya sa ba Allah ya sa lafiya." "Lafiya lau, abba na ne zai dawo daga Indiya yau, zan yanzu ma muna sa ran ya sauka, shi yasa na tsaya na taya anti shirya gida." "Masha Allah, Allah ya sake shi lafiya." Yayi magana yana duba agogon dan sun yi da daɗi zai je ya ɗauko shi a airport. "Amin, nagode." Muryar Izzat ta katse masa tunanin da yake. Baby suna da fafa suna neman alfarma a gurin ki ya mu'allima. Muna so mu kawo miki ziyara gobe. Cike da farin ciki da ɗauki Izzat ta ce, "Allah ya kai mu lafiya. Ina maraba da kyakkyawar ɗiyata da kyakkyawar babanta. Muna godiya mu'allima, kar na cika ki da surutu, kina aiki. Kina aiki. Ki huta lafiya." Ba dan ran Izzatu ya so ba dan ta gaji da jin muryarsa ba suka yi sallama. Ya kashe wayar ya mayar aljihu ya miƙe ya nufi fatin ɗinsa, ya nufi parking space daidai lokacin da Imran yake faka tashi motar. Fasa shiga motar Irfan ya har ya jira fitowar Imran. Kamar kullum yau ma san yake da ƙananan kaya da suka kama jikinsa. Bai ji daɗi ba a lokacin da ya fito yayi arba da Irfan a tsaye. Yana so su kai ya karasa gaban Irfan in yayi barka da yamma. Irfan yake bin sa da kallo sama da ƙasa ya ce, "Yanzu haka kake yawo ba kaya a jikinka?" Da sauri Imran ya kalli jikinsa sannan ya maida dubansa kan Irfan ya ce, "Ya Irfan, da kaya fa a jikin." Wani wulaƙantaccen kallo Irfan ya watsa masa ya ce, "Wannan yagaggun kayan kake sanya su ake kira da kaya? Kai yanzu kuma kunya baka ji, sutura duk a yage kai kake yawo da ita da sunan gayu. Kullum faɗa ake maka amma kanka ya ƙara nausawa dawa. An yi Imran, kana da hankali kuwa?" Imran da yake turo baki yana hararar Irfan ƙasa ya ce, "Lafiya ta kalau fa, amma kake sa yagaggun kaya kamar mahaukaci." Shiru Imran yayi ransa duk ba daɗi. Ya so takura baya son takura da yayansa ke masa, ko daɗi baya takura wa rayuwarsa kamar yadda Irfan yake yi masa. "Kayi haƙuri ya Irfan, za a gyara. Kullum haka kake faɗa. Allah ya sa. Amin," Imran ya ce yana juyawa da sauri ya bar gurin dan kar ma Irfan ya sake tsakulo masa wata magana. Cikin tsananin farin ciki ta faɗa jikinsa tana dariya. Ya sa hannu ya rungume ta sosai yana ajiye zuciya. "I miss you so much, my daughter." "Miss you too, abbana. Anya kin kewa ta kuwa, daughter? Ko kira na baki yi sai na gaji nake kiran ki." Cikin shagwaba Izzat ta ce, "Allah abbana, na yi kewarka." Anti da take ta sakin murmushi ta ce, "Allah, kullum ƙara shagwaba Izzatu kake kamar wata yarinya. Ka rage yin wannan abun, aure fa za ta yi tafi gidan wani." Lokaci guda annurin kan fuskar sa ya bace, ya zama ya zame Izzatu daga jikinsa. Rai a ɓace yake kallon anti. "Ba zan aure da Izzatu yanzu ba, ina da tananin da na yi wa rayuwata a nan gaba. Alhaji kenan zancen Izzatu ba za ta yi aure yanzu ba ai ba ta so ba. Alhaji kenan zancen Izzatu ba za ta yi aure ba yanzu ai bai taso ba. Ka hana ta ci gaba da karatu sai koyar da yara take, idan ba ta yi aure ba me za ta yi?" Tsawar da ya daka mata ce ta sa ta haɗiye sauran kafu ya shige ya bar su.
Ya shige ya bar su tsaye cirko cirko. Matsawa Izzatu ta yi ta kwantar da kanta a kafaɗar Anty Hafsat. Ki yi haƙuri anty, wataƙila wani abu ya ɓata masa rai a hanya, shi yasa yake faɗa. Murmushin takaici Anty ta yi, dan ba wannan ne lokaci na farko da Alhaji ya mata haka ba a duk lokacin da ta je masa da zancen aurar da Izzatu ko ba sa kwashewa lafiya. Ba komai, ki wuce ki kwanta, kin ga dare yayi fara yi. Gyaɗa kai Izzatu ta yi, jiki duk a sanye ta wuce ɗakinta. Tunda ya ɗauko Daɗi daga airport suke ta hira har suka iso gida. Lokacin dare yayi, su Lawan ne mai gadi ba su yi bacci ba, bakin su har kunne suka ringa gaida Daɗi, su ma suna masa sannu da zuwa. Shi ma yana amsawa cikin fara'a yana tambayar lafiyarsu. Duk suka amsa da lafiya lau, lafiya lau suke. Sannan Daɗi ya juya ya nufi cikin falon gidan. Irfan ne ya ɗauki jakar Daɗi ya masa rakiya har cikin falon. Hajiya Raliya ta hakimce tana jiran isowar Daɗi, tana ganin shigowar su ta miƙe ta rungume mijinta, tana wani kashe murya da karkwasa tana masa sannu da zuwa. Kawar da kai Irfan yayi dan ya san duk wani abin da take yi da biyu take. Gyaran murya Daɗi ya ji yana kallon sai kansa a ƙasa ya ce, "Daɗi, ni zan shiga ciki, na ga dare ya fara." "A'a, ka tsaya mu ci abinci tare mana sai ka wuce, ka san bana cin ba za ka ci komai ba tun da yamma kake jira na a airport." Ba dan Irfan ya so ba ya zauna ya jira Daɗi ya yi wanka ya fito suka zauna cin abinci. Yana kallon Hajiya Raliya sai shafe Daɗi take a gabansa ko kunya ba ta ji, shi kuma ya kawar da kai kamar ma bai san tana yi ba. So yake ya bar gurin don duk a takure yake, kuma zaman nasa ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba. Tare da abincin tura abincin da yayi ya miƙe. "Daɗi, zan wuce, ina so na kwanta, a tashi lafiya." Har ya fara tafiya Hajiya Raliya cikin kwarkwasa ta ce, "Yawa Irfan, idan ka je ka gyara min globe ɗin ɗaki na, ya samu matsala, kuma a ciki za mu kwanta da daɗin ku. Yanda na jima ban gan shi ba, ina so na kalli abuna a cikin haske." Wani irin kallo Irfan yake bin Hajiya Raliya da shi, lalle sai ya ɗauki mataki akan matar nan sannan za ta bar shi ya sarara. Bacci yake ji so yanzu ba zan iya wani aiki ba, idan so kike ki gan shi sosai sai ki bi shi ɗakin sa. Kai Irfan, bana son rashin kunya fa, ka je ka gyara mata, wani minti nawa ne ka gama sai ka je ka kwanta. Wani irin malalan baƙin ciki ne ya tsaya wa Irfan a wuya, baya son yi wa Daɗi musu, amma haka wannan shaiɗaniyar mata yana son dole wataran sai ya kai bango kamar yau dai sai ya ce ya namijin ƙoƙari. Ya kai zuciyarsa nesa sannan ya ja kafarsa ya nufi ɗakin nasa. Da harara Hajiya Raliya ta raka shi a ranta ta ce, "Da ni kake zance, sai na sa ka bar gidan nan da kafarka, daga kai har munafukar yar taka." Ko da ya shiga bai ga wani abu ba ya lalace ba, kawai makirci ne. Ya girgiza kai kawai yana ayyana irin wulakancin da zai mata idan Daɗi ya tafi. Ya tite leɓɓan shi, shi kaɗai ya san abin da zai mata, yanda wanda ko cewa aka yi ta sake wulaƙanta shi ko da wasa ba za ta iya ba. Juyawa ya koma falon. "Daɗi na gama, Daɗi na gama, Allah ya tashe mu lafiya." "Amin yaron kirki, Allah maka albarka, Allah ya sa yau ɗin nan na samu baby na haifi kyakkyawar kamar ka." Takaici kashe Irfan ne kawai bai yi ba, ya girgiza kai ya fice. Ransa yana ma Hajiya Raliya da irin abin da za ta yi ya fanshe mata duk rashin mutuncin da take masa. Zaune suke saman dining table suna breakfast. Abba da yake fuskantar Izzatu ya dago yana kallon ta. "Kwana 2 da suka wuce an sanar da ni wani ya zo ƙofar gidan nan, kin fita kuma kun jima da shi a tsaye, waye shi kuma mai ya kawo shi gurin ki?" Kaɗan ya rage Izzatu ta kware, ta yi saurin janyo bottle water bottle ta kai bakinta, sai ta sha ruwan sosai sannan ta dire goron tana mai da numfashi, ta ɗago fararen idanuwanta da suka ɗauke da dogayen gashi a saman su ta kalli Abba wanda ya kafe ta da ido ko kiftawa baya. Cikin rawar murya ta fara magana. "Dama yarinyar ce bai zo ɗauka da wuri a school ba, shine ne kuma na taho da ita gida, ya zo nan ya tafi da ita. Wannan ai zancen banza ne zane amsar yarinyar shine ya bata sama da awa 2 a tsaye. Uwar me kike ce masa?" Zuwa yanzu gumi ya gama wanke Izzatu, ba muryarta ba har jikinta rawa yake. "Abba, abin da ya kawo shi kenan. Na jima amma wannan ya kasance na farko da ƙarshe. Idan ta hakan ta sake faruwa nan gaba ban san matakin da zan ɗauka ba. Idan baki kiyaye ba a makarantar ma zaki daina zuwa. Dama dan kar zaman gidan ya ringa damun ki ne yasa na bari kike zuwa, amma tun da shashanci zaki zan hana zuwa gaba ɗaya." Izzatu na hawaye tace, "Kai haƙuri Abba, insha Allahu za a kiyaye." Abba bai sake magana ba, ya tsame jikinsa ya bar gurin. Anti ta bi shi da kallo tana ayyana abubuwa da yawa game da wannan ɗabi'ar tasa. "Ya isa, ya isa kukan haka, dama tun lokacin da na ayyana za a yi haka, tunda baya so ai sai ki ringa kiyawa." Kai kawai Izzatu ta gyaɗa ta miƙe ta bar gurin tana cigaba da sharar ƙwalla. Yau ma apartment ɗinsa ya haɗa komai na kari, ya yi abinsa duk yanda yake so ya je su yi hira da Daɗi. Hakan ya haƙura saboda Hajiya Raliya, don haka ya kwanciyarsa tunda yau ba ofis ya je ba. Kira ne ya shigo wayarsa, ganin baƙuwar namba ce ya share har kiran ya sake yankewa. Kamar zai sake sharewa sai kuma ya ɗaga kiran ya sa a kunnensa. "Kyakkyawan mutum kamar kai ai dole ne ma ya je ya ja aji Irfan. Ka ƙara abubuwa da yawa da ya cancanta ka ƙara mace son ranka dan ta ce tana son." Kamar zai yanke wayar sai kuma ya fasa. Marwa, ina so ki sani ko mata sun ƙare a duniya ba zan taɓa auren ki ba. Tun dare bai miki ba ki nemi mijin da zai iya auren mace irin ki mara kamun kai ki aura. Ke da yayanki ku bar rayuwata ta huta. Ƙarya kake Irfan, ban taɓa son abu na rasa shi ba kuma ba zan taɓa fara akan ka ba. Na lallaɓa ka har kuɗi na baka ka ki amsa, ka amshi buƙatata. Na nuna auren ka zan yi dan a zauna lafiya tunda ba za ka aikata ta haramun ba.